Ya zo zai ɗauki nasa, wani ma sai ya zo da irin wannan.
To ba haka ake ba, in haka zai yi, ai ba kamar irin cigiyar mu ce ta yanzu da ake ta gidadanci. Musulunci ba addinin gidadanci ba ne. Idan mutum ya yadda abu, misali yadda agogo, sai ya da agogo kawai shi kenan. Amma ya ce yadda agogo mai kama kaza, ba shi giya ai. Har abada shari'a musulunci ba za ta yi haka ba. Wannan gidajen sun Hausawa ne kuran. Ka maga faɗa ka ba shi sata ansa, kowane maha'ini ma zai so faɗa. Amma ya ka faɗi iya nan, in nasa ne zai faɗi wani, zai faɗi ko igiya ce ko sarƙa ko kaza. Yana faɗa shi kenan. Da cin abin da ake wika, kana faɗar maɗaurin jakar ma shi kenan an gama naka ne. In ya tashi lamba ɗaya sai rubuta sunan mai lamba ya bashi iya lamba ya shiru, in ya zo ya bashi to ya sunanka. Shi yake da sunan amma kai lamba ce kure, in ya faɗa ba sunansa ba zai bashi ba. In yi haka an daina wannan. Shi yasa administration sai an koya. Masu niƙa su zo a koya musu yadda ake yin security a tsara abu. Ka ba shi da number one, amma a gurinka number one ka rubuta sunansa ba ka ba shi sunan ba a takardar. In ya zo ya faɗi sunan sannan ka ba shi. Ka ga wannan rintan ba zai faru ba. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, mutum zai zo ya ce da iyalinsa da haramun. Ta ina za a fita daga bala'in da ake ciki? Amma in ya ji tsoron Allah, ya ji Allahu makharajan wa yarzuqu min haythu la yahtasib. Haka ake. Ɗazu ban sani ba ko a nan ran Alhamis malam ya bayani da yadda kuka ji wajen saukar karatu na ɗalibai, ya ba mu labarin mace daga Kano suka tafi wajen Kaduna. Aka ce ta hau babur, ta ce ba dai ita ba. Ba mijinta ba, ba ubanta ba, ta hau bayan wani baligi. A nuna mata hanya, aka ce akwai dabbobi masu illa a hanyar, akwai kuma masu sace ɗan adam. Ta ce wallahi wannan ba zai zama uzurin da zan hau babur bayan wani ba. Matan na ƙasa ta tafi, magariba ta kusa. Wanda suka ja babur ɗin suka ce ga wance can ta taho amma a ƙasa. Nan da nan aka ɗau makamai da matasa babura aka yi wa runduna, aka biyo dajin, sai aka ce ta magariba ta yi ta shiga wata riga, ta ce a ba ta guri sai sallah. Suka zo hau babur, ta ce wallahi ba zan hau ba. Ko ku banni na kwana a nan gobe ku zo da mota, ko kuma gobe mu tafi a ƙasa. Sai aka suka bar ta kwana, ta ce wallahi ba za ta hau bayan babur ba. Ba wato ba mutum da yake ajanabi. Kaga wannan ta yarda Allah Allah ne, kuma shi za ta bi. Idan ba shi da abinci da 'ya'yansa, yi tsoron Allah zai ba shi. Daman an ce akwai ayoyi da Ubangiji kai tsaye faɗe su kawai ba sharaɗi. Man yattaqillah yaj'al lahu makharajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Bai cin faɗa kowane sharaɗi ba, kai ka gani. Man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Kawai ya yanke. Man nakasa fa inna ma yankusu ala nafsihi, an yanke. La yahiqul makaru sayyi'u illa bi ahli. Duk abin da kai na mugun abu sai da kanka. To da mutane sun yarda da wannan sai a zauna lafiya. Ya karɓi na wani abu ya je ci da iyalinsa ya ba su guba, ya cutatar da su, ya rusa zuri'arsa, su lalace, Allah ya karɓa komai nasu. Ba daidai ba ne halin da mutane suke ciki a yau. Shi ya sa muka shiga cikin musifar da ta ƙi ƙarewa. Hujjatul Islami da Gazali ya kawo wata hikaya ta wata al'umma da suka rasa ruwa, suka dinga fita roƙon ruwa, ba a yi ruwa ba sai Allah ya wa annabin zamanin wahayi, ya ce da za su dinga tafiya suna kuka har hawayensu ya ƙare, zama jini za su dinga zubarwa har jinin ya ƙare. Saboda tafiya a ƙafa, su cire takalma har sai dunduniyarsu ta goge, a kan ƙashi za su dinga tafiya. Allah ce ba zai ruwa ba. Dalili ya ce annabin ya gaya musu cutar junansu suke yi. Da lokacin da suka haƙura suka daina sai ya canja. To cutar juna kashe al'umma take, ba inda za a tsakanin mutanen da Allah zai lalace. To yanzu mutanenmu Wanda Annabi alaihi salam ya gaya mana cewa inna Allaha amara al-mu'minina bima amara bihil mursalina. Allah ya umarci mu'mine da irin abin da ya umarci mursalai da shi, abu iri ɗaya. Ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa amalu salihan. Haka ya ce da manzanni alaihi salam. Mu'mine kuma sai ya ce ya ayyuhallazina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Tsatsarka na halak ake so. Mumini ba a yadda ma ba to ba ma a magana sa kan haramun ai. Shi sa Annabi alaihi salamu da ya zo hadisi ce innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat. To a nan mumini ake matsawa, ba ma akan haram ba, an san ba zai ba inda ya mumini ne. Amma abin da yake tsakanin halak da haram aka samu rikici ya shiga, zai kasa tantance halak ne ko haram, to ana ake magana. Man ittaqa shubuhati faqad istabara li dinihi wa irdihi. In ya bar shubha ya kuɓutar da addinin sa, ya kuɓutar da mutuncinsa. Man waqa fi shubuhati waqa fil haram. Wanda duk ya afka cikin shubha to zai fi afka cikin haram. Sai Annabi alaihi da kwatanta abu da iya gwanintar bayani, sai shi alaihi ce karra'iyar a haulal hima, kamar makiyayi ne da yake yin kiwo a gefen bataka. Duk wanda yake kiwo a bataka to ba makawa zai fada cikin gona. To duk wanda yake aikata yake sauraron shubha to zai fada cikin haram. Wannan shi ake tsawatar da mumini ba haram ba. Amma yanzu ya ake ciki? In aka zo aka ce ana rushe gini ko hukuma za ta rushe ginin wani, kaga 'ya'yan musulmi suke su kwashe bula. Duk wanda ya ci ya ci wuta balbal. Muddar ya shiga kabari wallahi bai sai kwanta ba. Wannan likafani sai an cire shi, ko dan uban waye shi. Kuma ubansa ba zai karɓe shi ba, uwarsa, duk mutan Najeriya bai san karɓe shi ba ranar. Domin alhakamu al'adal hannunsa za shi. Dukiyar wani ce sai ya biya, in ya ciri rodi sai ya biya. Iyaye sun bari 'ya'yansu ɗauka ana jin daɗi, amma haramun ake. Idan mota ta yi haɗari da kaya, jama'ar maƙotan guda su kwashe kayan kaf. Wanda ya galabaita a caje shi a kwashe abin da yake hannunsa. Kowa yana ganin kamar wasa ne. Lahira ba gurin wasa ba ce, Allah ba zai taɓa raga kowa ba muddar mutum ya je da haƙƙin wani. Dole mu shiga wahala tun da a haka muke rayuwa. Mu so juna mu bi Allah sai warware mana kowane irin abu. Law anna ahlul qura amanu wattaqaw la fatahana alaihim barakatin minas sama'i wal ardi. Barakat, albarka ba ta da iyaka, abu ne da zai ta ƙaruwa iri iri. A samu cikakke lafiya, kaga mutane suna tafiya kamar ingarman dawaki, kaga an daɗe a shekara ba a yi mutuwa ba ma. Shekara ba a yi mutuwa ba, ba wanda zai wata rashin lafiya. Ana ta tafiya ana ta abu. Amma duk mun haɗu mun lalace, mun zama ba mai wani abu akan wannan, an ƙyala mutane suna cin haramun, suna cutar junansu ba gaira ba dalili. Kowa ya ɗauka kamar lahira wasa ce. Ba wasa ba ce, hisabi za a yi. Kullum mutum ya yi sallah, a sallah farilla ko ta nafila, babu wadda aka yi da baka ba fatiha a ciki. A ciki ka ce maliki yawmiddini. Maliki yawmiddini yana gaya maka ranar sakamako shine mai mulki a cikinta. Sakamako zai duk abin da wani ya yi sai an saka a kai. Sai an fidda haƙƙin kowa da kowa an fitar tukunna, sannan mutum zai abin da zai yi. Annabi alaihi salamu ya ce da mu atadaruna manal muflis, kun san waye wanda aka yi wa waso? Shine wanda turanci ake kira bankrupt. Bankrupt. Waye aka yi masa aka? Sai suka ce malla dinara lahu wala dirhama, wanda ba shi da kokobo. Sai ce la. Shine tagayyar mafahim. Ya ce al-muflis fina, wanda zai zo ranar kiyama da sallah da ibadu iri-iri, amma shatama haza, ya zagi wancan, wadda raba haza, ya dake wancan, wa akala mala haza, ya ci dukiyar wancan, wa safaka dama haza, ya zubar da jinin wancan. Fa yu'khazu min hasanati, sai duba kyan ayyukansa duk karɓaɓɓu lafiyayyu, a dinga karɓa a ba wannan, a ba wannan, a ba wannan. Idza faniyar hasanatuhu, idan kyakkyawan aikin ya ƙare, to sai a dinga ɗebo zunuban wa'ancan ana zabga musu. Mutum bai taɓa lakuce wani hanci ba, amma sai a gan shi da laifin kisan kai. Saboda wancan ya kisan kai, Ibadarsa ta kasa, sai a ɗauko kisan kan shi a bashi. Hukuncin za mu kisan kan shi za a masa, saboda ya ci kuɗinsa ko ya zage shi ko wani abu. Bai taɓa luwaɗi ba sai an rubuta masa mai luwaɗi, saboda ya ci dukiyar wancan an kama ba shi da abin da zai biya, an ɗauko laifin wancan an ɗora masa. Hukuncin za wancan shi za a masa. Ai cin haƙƙin mutane ba abin da ya fi shi haɗari. Duk wanda za shi lahira kar ya kuskure je wa Allah da abu biyu. In ka karanta littafin shi Abdullah ibn Fodi, Nailus Suli ko fi tafasirin Rasul, ce kar mutum ya je wa Allah da abu biyu, kar ya je wa Allah lahira da shirka, domin la ya gafiru an yi shirka bihi amma ya gafiru ma duna zalika liman yasha. Kar kuma ya je wa Allah da haƙƙin wani, in ya je ba zai taɓa ƙyale shi ba, sai ya fidda wannan haƙƙin ga baki ɗaya. Ko tattabara ce na ga suna faɗa da iro tana sakatu tana cakarta, sai tsoro ya kama ne, ce wannan fa gobe kiyama sai an saka. Wallahi ba zai kyara wani tattabara ba ta cire wata gashi sai ya mata kisasi. Mage ta ya kushi yar uwarta mage, sai ce ta ja kanta matsala. Maliki yawmiddin na sai ya tsaye da ita ya yi kisasi. Ko me yake ba abin da Allah zai ƙyale. Sai dai mutum abu guda ɗaya shine dabararsa, ya ƙi mutuwa. Shi kenan. Shi ko Ubangiji subhanahu ta'ala ya ce ma kunna bi mu'jizina, ba wanda zai gagari Allah. Duk lokacin da yake son wane izo, mala'ikan ɗaukar zai kawo shi. Tuni za a kawo shi. Kafin ma a ɗauko shi sai ya kafa masa ƙaho. Tuni ƙwarai kuwa, duk wanda zai mutu sai an kafa masa ƙaho ai. Ya saboda rashin fahimtar mutane da yawa, wani abin in ya zo, duk maganin da ake a ga a yi ƙici to ya hankali, ba ya sa ba ƙaho ya buga. Wani zai ɗau lokaci ya kwan 40, wani ba zai fi kwana 7 ba, shikenan kafin ya taho. Yana zuwa kawai shikenan sai aikinsa. Haka yake, sai an sa mutum alama kafin lokacin ya daman zai gani, ya duba ganyensa zai duba. Kowa yana da shi da sunansa a rubuce a hannun mala'ikan ɗaukare, kamar ganyen darbejiya. Daman da ya ga ya ɗorawa shi kenan sai lokacin ya buga masa kawai shi kenan. Yana ta harkokinsa, wani sai an yi sallama da shi kawai sai a zo a da suka hira da shi a ce yanzu wane ya mutu, an riga an gama. To in yana ganin yana da hanyar da zai kauce wa mutuwa, to shi kenan. Shi yasa Allah ya ce duk wanda yake jin ba za a iya masa hukunci ba, falaula in kuntum ghayra madinina ko to tarji'unaha in kuntum sadiqin. In kana so ka duba, ya ce falaula iza balagatil hulquma, lokacin da rai ya zo na maƙogoro, wa antum hina izin tanzuruna. Duk wanda ka sani sai dai ya sa ido. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tusirun. Mun fi shi kusa da ku, gani ne bakwai. Falaula in kuntum ghayra madinina. In kun zama ba za a iya kama ku a hukunta ku a saka abin da kuka yi ba, to tarji'una ha, ku dawo da ran. Wannan itashi in kuka kasa to kwa shafa kansa ruwa. Kwa shafa kansa ruwa. Saboda muna yaudarar kanmu babu gaira babu dalili akan abin da mutum zai cin an zama shiga ban ɗaki ya kasayar sai je rusa kansa. Babu gaira ba dalili. Wannan aikin malamai ne su tashi tsaye su ɗora al'umma annabi alaihi salatu wassalamu akan neman halak. Domin duk abin da annabi alaihi salatu zai shi muddar ana cin haram ba zai aiki ba. Ba wanda zai ratsa. Kamar yadda fulogi in ya ja mai ya datti ba zai ita da na'ura ba, haka babu abin da annabi alaihi salam zo da shi da zai aiki a jikin mutum sai in akwai halak. Su da mu ɗora 'ya'yanmu a kan kiyayewa da cin halak ɗin nan saboda alheri ne. Lokacin da aka yi yaƙin basasan nan na Najeriya da aka yi a ware, ni dai a sani a unguwa babu wani gida da wani ya je saurayi ya ɗauko na abu sabon gari da aka bashe shiga da shi, babu. Saboda lokacin iyaye suna tsaye, duk wanda izo da duka zai koma. Akwai wanda izo reza ce nan gidan su Malam Hadi babanmu, sai daga ranar ma ya kore shi daga gida. Reza wannan ƙwaya ɗaya an kore shi daga gida.
Sai da ya je mai da ita tukunna sannan aka ƙyale shi. Amma yanzu iyaye ne za su zo ana rigima, uwa da ta zama me kake kana sana'a, tashi ka tafi ka je ka ɗebo ganima. Ko haka ake ganimar? Yanzu dai abin da ake ciki, mafi yawan mutane wato kusan tsoron duka ne yake hana su sata, ba tsoron Allah ba. To bai kamata mu dawo haka ba. To Allah gyara halayenmu, Allah gyara halayenmu, Allah gyara halayenmu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.